To, assalamu alaikum. Malamai, daga ina kuke haka?
Daga
Na'am. Yanzu ina za ku je nan kenan? Eh, garin Mantau? Okay. Akan me da abin da ya aka yi ne ya hito da ku kuma kenan? Kun kawo ɗauki kenan garin Mantau kenan? To, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi. Allah saka muku da alkhairi. Na'am, sun kashe shi. To, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi. Na'am. Sun ɗauke ta. To, Allah Ubangiji ya gwada mana mafita. To, amma dama tunda suka wannan kisan na masallaci suna hitowa?
Ba ranar da ba su fito.
Kwana 8 kullum sai sun fito. Kun je Malumfashi wajen Galadima, amma abin ya ƙi ci ya ƙi cirewa. An ce jiya sun tangaza mutum nawa?
Sun gansu ido da ido ba su.
Sojojin sun gansu ido da ido, amma ba su yi masu komai ba.
Sai dai musayar sake saka kawai aiki.
To, Ubangiji Allah gwada mana mafita. Allah gwada mana mafita. Allah gwada mana mafita.
Ga mu nan mun dawo zana'ida. Ga mu nan mun dawo zana'ida.
Malam, me ya faru da ku a yau?
Gaskiya malam, muna cikin matsala. Muna cikin alhini.
Daga murya ka bana jin abin da kake cewa.
Muna cikin alhini yau. Muna cikin tashin hankali. Yau an zo an yi mana ɓanna yankin nan namu.
To, amma ɓannan nan yau ne suka zo koko already dama suna zuwa?
Already gaskiya a satin nan kullum sai sun shigo. Saboda suna mana wasu maganganu wanda cewa suke za su tashi ma yankin nan.
Malumfashi ta Yamma kenan?
Malumfashi ta Yamma.
Wajen garin Mantau da aka yi kisan masallacin.
Kamar da aka masu kisan nan, sun ce kuma sai sun zo sun yi mana.
Yanzu dai wannan wanda aka kashe yana opposite da gidan Mantau, wato Makera kenan.
Yawwa, eh.
Shine Allah ya wa rasuwa wanda suka kashe a yanzu. Shine aka gawo shi ko?
Kullum a daji muke kwana.
Kullum a daji muke kwana, yau sati guda kenan. Saboda wannan magana da suka yi mana ta cewa za su zo garin nan. To kullum yanzu matan garin nan ba ko mace ɗaya.
To, amma an ce an turo muku sojoji suna kare garin.
Gaskiya mu ya sojoji ba mu gani ba.
Na'am.
Yawwa, ba mu ga sojoji ba.
To, yau kuma an ce an yi katiɓis da sojojin da su, amma ba a harbe su
Sojoji, ka gane sojoji.
Na'am.
Ka ganin su, amma sai bayan abu an zo An yi harbe harbe komai, ku kuma manta da abu kan nan sai kaga sun zo.
ya faru.
To, Ubangiji Allah gwada mana mafita. Allah kawo mana ɗauki. Wannan garin Makera kenan inda aka kashe wanda aka kashe, Allah ya sa a garin yake, wanda aka yi attacking ɗinsa a gona aka kashe su. Akalla dai yanzu mutanen mu dai an ce suna can ana ta neman waɗanda aka bi ba ana harbi kenan ko? To, Allah Ubangiji to amma mata da aka tarwatsa, tunda an ce gona cike take da mata.
Ba ma musamman wasu ina suke ba.
Na'am.
Sai dai nan gaba in an bincika an ji wancan can, an ji wannan, ya ji a bincika.
To, na ga wasu gungun mata ɗazu can, na ma dai ɗauke su na ɗan yi interview da su.
Waɗannan da kake gani gudu suka yi.
Na'am.
Ai ka san wasu suna gona.
Na'am.
Gudu suka yi, Allah kuma ya sa to su an ga inda suka yi.
Na'am.
Sai wasu ma yanzu gaskiya ba san ina suke ba.
To, Ubangiji Allah ya kiyaye. Allah ya gwada mana mafita. Allah ya kiyaye. Allah ya ji kansu. Allah ya masa rahama.